Tun da aka yi auren nan ko kin taɓa zuwa gidan Ali?
A'a, ban je ba.
Haba. To amma da Allah me yasa baki je ba?
Wannan wani ɓoyayyen dalili nawa ne. Baka gane gidan ba ne?
Ba ban gane ba ne, amma dai da Allah so nake in ji ko a cikin gidanku ba wanda ya taɓa zuwa gidan.
To ka san tsakaninmu da ɗan nisa da area su kuma daga biki a dinga zirga-zirga ba su je ba gaskiya.
Gaskiya akwai gagarumar matsala. Ya kamata lallai a shiga cikin al'amarin auren nan nasu don a ga me ke faruwa. Yarinya ƙanƙanuwa, amma na je gidan nan ta sani a gaba ta kekketa min rigar mutunci.
Wa wai?
Ita matar tashi mana.
Matar wa?
Matar yayan naki.
Ta keta ma rigar mutunci ba ta san ka ba ne shi bai mata bayanin waye kai ba?
Wani irin bata sanni ba, shi ɗin kima yake da shi a idanta? A gabansa.
Wai
Haka ta rinƙa masa tsawa kamar ɗan cikinta. Wai ina aiken da nema? A hanya dama na haɗu da shi. Ashe wai aiken shi ta shi ne ke ta ɓaɓɓoye mun ya kasa nuna mu.
Dan Allah tsaya kar kai min zancen aljanu. Ta ya za a yi alin da na sani kaga shi ba wasa yake da mutane ba. Shi ba wani shiga shirgin da ba nasa yake yi ba. Ta ya za a yi matarsa ta wulaƙanta shi har kai ma wai baƙonka ta wulaƙanta ka a gabanka?
Zainab, abin da nake tunani kin san an ce akwai matar ƙaddara.
Kenan shi ma ita ya haɗu da ita.
Ita Aliyu ya haɗu da ita.
Matar ƙaddara?
Ƙwarai kuwa.
Kai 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 kai. Cabɗi jan, amma abin ya bani mamaki. Ganin shi ba wasa yake da mutane ba, amma a rasa ma wacce za ta raina masa hankali sai matar da ya auro. Matarsa ita ce za ta yi masa wulakanci bayan na san duk girmanta ba wani ko ta kai ni ba tafi ni ba amma a tsaya tana wulaƙanta shi to shi kuma wani hukunci kaga ya mata.
Yarinya ƙanƙanuwa da bata fi yadda Aliyu yake da auki ya ɗauke ta a guje sai ya kai ta da wani ba amma ta sashi a gaba ta kamar ɗan da ta haifa.
I ai da ban yi niyyar zuwa ba ma amma yanzu zan je.
Yawwa, ya kamata.
Ba kuma wani abu ba ne zai kai ni sai wannan magana taka. Sai na je na ciwa matan nan mutunci.
A'a, kin ga Zainab, ni fa ba zuwa ne in faɗa miki dan ki je ku yi husuma ba.
Husuma?
Ki je mata da maslaha.
A'a, ai ba 'yar maslaha ba. Sai na nuna mata ita ba kowa ba ce, ni fata na ma Allah ya sa in je baya nan saboda in ji daɗin yaga ta. Ina ma za ta taimaka min in na je ta tsinka ni kamar yadda taimaka. Da ta ga rashin mutunci.
To kafin ya hana ki, ni zan fara hana ki dan Allah. Kar ki je da husuma dan wallahi fitinanniya ce ta gaske.
Ni ma ai na iya. Kawai dama kara ce amma tunda ita bata san ana yi ba, wallahi sai ta ga wulakancin da zan mata. Bari zan je.
To Zainab, zan dawo ai. Sai mu abin nan.
Dama wanki kake yi baka gaya min ba?
To yanzu Raliya, wanki zan wanke rigata kuma sai na sanar, sai na yi kuwa na yi shela, na ce ye kuwa jama'a ga Aliyu zai wanki. Rigata ce fa zan dan matse in abin nan.
Aliyu. To menene a ciki? Kwara ɗaya dai, ni ma fa wankin nan ne fa da ni fa in kawo maka ka haɗa gaba ɗaya ka wanki.
Kamar ya? To na ga kawai dan matse rigata ta bacci saboda kada in dawo tana buga ko ba haka ba kawai in dan matse ta in samu in fita kuma ki ce kina da wani wanki.
Kana da damuwa. Dududu fa kayan nan fa da zan kawo maka ba su wuce kwara bakwai ba.
Bakwai?
Yi, guda nawa ne to guda bakwai? Ga su nan. Dama na faɗa maka dududu ba su wuce ƙwara bakwai ba sai ɗaya ma da na ƙara ma ya zama takwas.
Raliya. Na gaya miki riga ta nake son dan matse fi sabilillahi in fita kuma kin tulo uban kayan in yayi da su waɗannan kayan.
A hakan ma ko? Ƙara minti ɗaya. Ayyo. Ɗaya.
Sunkuya? Dama na sa kujera na ne in zauna saboda na ga yadda kake shiga ke fita a maganganunka. Zai sa ka aikata min abin da raina zai iya harzuƙa ya ɓaci. Don haka gani ga ka, ka wanke min kaya kar ka min jiƙa-jiƙa. Ya na ga baka sunkuya ba? Yunkura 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 yanzu tun kai guda nawa ne? Yanzu za ka gama. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum a gidansa ma ba za a bar shi ya huta ba? Kai. Amma dai ba za su bar mutane su saka su wahala a gidansu.
Salamu alaikum. Yawa ina kwana?
Zainabu.
Ya sannu.
Yawa.
Na kwana.
Zainabu lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gidan?
Lafiyar su lau. Me kake haka kamar wanki?
Eh, riga ta ce nake dan matsewa zan abin nan, zan wanke ta sannan sai in samu zo in fita.
To yaya in ma da ka taɓa wanke rigar bacci a baya yanzu ai lokaci ya canza. Kai da kake da aure me ya haɗa ka da wanke wata rigar bacci kuma?
To dai riga ɗaya ai ba wani jidali ba ne dan na wanke riga ta ai ba wani abu ne.
To wannan kuma fa ai kayanta ne su.
Eh, nata ne ta abin nan za ta abin nan idan na abin nan kuma ita ma sai ta abin nan.
Za ta abin nan ko za ka abin nan? Za dai ka wanke mata kayanta. Yanzu yaya a ce tsakani da girman Allah a ce matar da ka auro ba ta yi ma wanki ba sai kai ne za ka wanke mata kayan sawanta?
Zainabu, ke baki gane ba ne. Wannan na gaya miki bar duk magana kike kice zan mata wanki. Ba magana ce ta wai zan mata wanki ba dan kin ga kai azube ba shi nuna cewa wanki za ba ƙarshen ta ma shanya su aka yi. Ko ba haka ba kuma ita za ta abin nan ɗinta kamar yadda na gaya miki duk wannan ba wani damuwa ba ne. Kuma idan ma kaddara ma yanzu ni ne nake mata wankin. Yau ɗin nan biki ji wani bala'in ƙarfi nake ji a jikina. Ji nake duk zan iya wanke kayan garin nan. Ke idan ke ma akwai kayan wanki a gida ki je ki haɗo su ki kawo min duk zan iya haɗa wanke muku su gaba ki.
Allah ya min tsari, kada Allah ya nuna min ranar da zaka min wani wankin kaya. Yanzu yaya tsakani da Allah da Annabi matan nan ta tarkato mata kayan nan kake wanke mata, yaya ina riba aure tsakani da Allah. Sannan ni na zo ina ta gaishe ta tana ta tafiya. Ni da ba taɓa zuwa ne gidan ba, ba za ta tsaya mu gaisa mu ɗan hira ba sai ka ce wanda ake mugun abu. Ko wani mugun zama kuke mugu mu sani ba ne.
Kin ga in wani uzuri ne kai ki da yanzu ki bari sai na zo gida saboda yanzu gaskiya ina cikin yanayin da ba zan iya tsayawa na abin nan ba.
To Allah ya kyauta. Haka sabgar taku ta koma?
Ka gama wankin kuwa?
Zan yi.
A gaskiya malam ba zan lamunci wannan ba. A gaskiya malam wannan ba zai yiwu ba. Saboda Allah idan wannan zancen gaskiya ne to wallahi malam ba zan lamunta ba.
Allah mutu ba wai ina masa fatan tsiya ba, amma duk wanda ya kasance haka abin da ya yi, ai Allah mutu komai ma same shi zai samu sa. Ai ba karamar lamari ba ne ba.
Gaskiya wannan ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa lamuntan wannan ba.
Ai in dai ba a ji shawarar iyaye ba ko maganar su, to dama wannan akan turba ake duk abin da aka gani dama ban maki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, Umma. Na dawo ma da ɓacin rai wallahi Umma.
Me ya faru?
Wallahi baba zuwa na yi da na ƙwanƙwasa gidan sai matar ta zo ta buɗe min a wulaƙance. Ina gaishe da ita ma ko amsawa kirki ba ta yi ba. Gashi na tarar da ita ta tila masa kayan wanki sai faman wankewa yake yi.
Wanki?
Wanki wallahi baba, wanki sosai. Na ce to yayi me ya haɗa ka da wanki? Wai a rigata nake ɗan wankewa, ina ɗan wanke rigata ne shi yasa. Nace to wannan ai kuma kayanta ne. Wai ke ni ƙarfi nake ji idan na ke ma wai ki kawo naki a wanke. Nace ni Allah ya min tsari, bana so ma Allah ya nuna min ranar da zaka wanke min kayan.
Malam, wanki? Eh, lallai.
Wanki sosai ma sosai Umma, sai kin ga uban kaya.
Ali na nan gidan malam mun taɓa sa shi wanki? Ni fa nake wanke masa kaya, har na yanke da reza a nan malam.
Ai na ita dama fara za ka ce ita ta zo lalacewa daga fuka gida ba take farawa.
Kuma ni abin da ya bata min rai yana ta ƙoƙarin ɓoye laifinta wai kan gani. Wai ma ina masa magana wai je ki je ki je ki, in ma wata magana ce in na zo gida ma yi. Ni sai na fahimci ma Umma kamar korata ma yake a gidan nasa.
Malam, ko dai in je gidan ne kawai.
A'a, to ke yake masa mai ashin.
Ta ija.
Mace kwata-kwata ba ta da mutunci. Ni fa kamar na sani na ki zuwa gidan nan saboda na san in na je ban dai san gaibu ba, amma ni da ma zuciyata ta ki abin ina zuwa ko ta wani taho ta zare min sakata na shigo gidan ina ta ina kwana tana ta wucewa. Kuma shi kamar ta tofe shi sai wani ƙoƙarin ɓoye laifin ta yake Umma.
To ai gare da kika je, inda biki je ba kya jiwo mana wannan labarin ko malam?
Dan kwa ba zai faɗa ba.
Wallahi tallahi.
Ba faɗi zai ba. Dan tsoron ta ma ni na ga uwa yake.
Lallai.
Gudun kaddara. Wazarin talaka. Allah ya mana magani.
Amin.
Bari in shiga ciki.
Ai in mutum samu kansa irin wannan matsayin sai ka masa addu'a. Ita ce farko tukuna. Addu'a ba? Allah ya ba ba.
Ai malam ƙi kai. Da ka banni na je na same shi daga shi har ita ɗin.
Ai kuma garin gyaran gida ake gudu ka je kuma a bata ido. A dai bari din gara kira shi yanzu.
Shi ke.
Raliya, ya kamata ki min adalci. Abubuwan nan ƙara ta'azzara suke. Daga wannan sai wancan. Wani abu din kika yi sai in riƙa zargin kamar wani abu ne na harkar kulumboto. Daga baya kuma sai na gama kawai duk dai ba hakan ba ne. Ki mun abu kin mun a gaban abokina, kin zuba mun da mutunci, kin kunyata ni. Yanzu ga yar uwata ta zo cikin gidan nan ga abin da zo tarar da ni ina yi miki wanki. Ya kamata inda na fusata loma nawa zan yi da ke na cinye naman ki.
Ƙwarai. Loma biyu.
Ƙwarai.
Loma biyu. Za ka yi ka cinye ni ko? Wai ni dan Allah dan Annabi in tambaye ka. An yi magana sai ka ce kaza, na yi maka wani a kazan abu a idon wani, na yi maka abu kaza a idon wance, wai ma in tambaye ka kai ba mijina ba ne? Kai ba mijina ne angon Raliya. Ka gaya min hadisin da ya ce kada miji ya taya matarsa aiki. So dan kayi min wanki kyautatawa ce. Ina da dama kuma isa ce yasa ka yi min wanki. Ka yi min girki. Ka gyara min shimfiɗa. Ka yi min fifita idan ina jin zafi. Kuma ka bani abinci a baki. Kai inda hali ma ka yi min kitso.
Kin ga kin yi tufka kin warware. Ƙarshe me kika ce? Cewa kika yi ni nake auren ki. Kin ga dan haka ba ke ke da iko kenan a kaina ba. Ni ne nake da ikon da zan sarrafa ki. Na yi abin da ya dace ba abin da kike min ba.
Yawwa, ina jin ki gara ai da kika je.
Ni kwa ni na je na ga abin da na tabbata ma baka gan shi ba.
Kina nufin wani abu kika gani daban?
Ka san zuwa ne na tarar tana na tarar shi yana tai mata wanki? Yana ta dirzar wanki iya ƙarfinsa?
Kin je ki Zainab da wata magana. To wanki Ali baƙon wanki ne? Tun da can shi mutum ne mai himma wajen wanki. Na san shi bai da kasala.
A'a kai fa baka gane ba, baka fuskanci inda na dosa ba. Ba fa wankin kayansa ba, wankin kayan sa wadda yake ta zauna ta mimmiƙe ƙafa yana ta dirza wanki, kai daga kaga zaman ka san dole ta yi masa. Abin da ya ban mamaki kuma shine shi ko a jikinsa wankin kawai yake.
Na ji daɗi matuƙa Zainab da kika je kika tabbatar da idonki abin da na gaya miki. Kin ga da ta kika yi ma maganar aljanu na zo miki da ita, yanzu kin tabbatar maganar mutane ce ko?
Zancen mutane ne ya Ali ya zama bawanta. Kuma ni abin da ya ƙona min rai ma yana nan a gidan ba dama in ci mutuncinta kamar yadda na yi alwashi. Da na samu ita kaɗai kaga da zan iya wani ƙoƙari, to ita da shi ne shi ma ane masa dole yana yi bare wata ni.
Kai, akwai fa matsala Zainab, amma bai kamata mu zuba ido mu ƙyale abin nan haka ba.
Ya kamata mu shigo cikin sha'anin auren su mu ba su gudunmawa. Shine amfanin tarayyar mu da su.
Ina jin ka, me shawara?
Ina da wani tunani. Na san mata suna da matuƙar kishi. Kuma kin san da irin ai a gida an so a irin tuwo na mai nake da Aliyu, kuma dai Allah bai kaddara hakan ta kasance ba. To mu kwatanta wannan abun. Ki je mata da zummar cewa wannan magana ce ta taso yanzu saboda matsaloli da damuwar da take faruwa a gidan. A gida an yanke shawara za a dawo a yi wannan maganar auren ta da ke da shi. Jin haka na san za ta shiga taitayinta ta ɗan gyara al'amuranta insha Allah.
Wai soyayyar mu da ya Ali ta dawo sabuwa?
Eh, a'a, ba wai ta dawo ba, ina nufin mu dai shigar musu a haka, idan muka daidaita gidan nasu kin ga sai mu zo kuma sai mu daidaita namu gidan ko?
Wane gidan namu za mu gyara?
Yanzu kina nufin duk ɗan biye-biyen da nake baki fahimce ni ba ai. To ni haka zan ta zama ni da ba itace ba.
Ah, ni wallahi ka sa na ji kunya ma.
To me abin kunya Zainab ai. Gida bai ƙoshi ba ai ba a kai da ba ko? Na da yadda na yaba da hankalinki da tarbiyyarki na san komai na gidanku, ke ma kin san ni ciki da bai ba wani ƙumbiya ƙumbiya, ina ganin ai ya fi dai akan a ce.
To shikenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Insha Allahu zan je mata a haka ɗin.
To amin amin.
Bari in je.
To na gode Zainab. Sai a gaida mutan gidan.
Wato Ali,
Na.
a irin duk abin da muke gaya maka a baya, muka dage muke ta gaya maka muke nusar da kai, shi ne yanzu ya faru. To, amma dai mu yanzu da iya abu da idan mu ya gani, da wanda muka yi, da wanda muke zaton ma ba zai yiwu ba kuma ya yiwu. To yanzu so muke mu ji daga gare ka. Menene kake da shi na hujjarka za ka gaya mana mu gamsu?
Malam, ka san dai ba za ta yi masa ƙarya ba. Don a kansa ba za ta fara yin ƙarya ba.
Zainabu, na shaida abin da na shaida, amma bayan abin da na sani, me kika zo kika faɗa iyayena? Kike faruwa a cikin gidana, wanda ni ma ban san shi ba.
Ba zan taɓa maka ƙarya ba. Ban maka ƙarya ba kuma ban yi wa matarka ƙarya ba. Duk abin da na gani shi na faɗa.
Ka ji ko?